Majalisi shine darasi na 32 a cikin littafin Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan. Insha Allah ta'ala wannan masallaci makaranta ta mu na Mus'ab bin Umair wanda ke Alaba Rago Abuja a nan Iba Local Government a garin Lagos muke gabatar da wannan muhadara, kuma za mu tashi shafi na abin nan 59 idan irin littafin da ke hannun nan 59, babu na 23, babul mashi alal huffai. Kadalik bala ya ce haddathana Jarir bin Abdullahi bala thumma tawadda'a wa masha alal huffaini thumma qama fa salla فسئل فقال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم صنع مثل هذا. باب mun karanta shi hadisi biyu muka yi, amma za mu sake karantawa. Maganar shafa akan hufi. Shi hufi wani takalmi ne wanda ana yin shi da fata, kuma duk abin da ya rufe irin sawu to ana kiransa hufi. Sawu ciki ne, kuma akwai jawrab, shine socks kenan, safa wanda aka yi ta da auduga ko zare kamar safa kenan. To duka hukuncin su ɗaya ne da shi da hufi, da hufi da takalmi da safa, idan ya wuce idan sawu to duka sunan su kenan. Sannan kuma hukuncinsa ga mazaunin gida kwana ɗaya ne da wuni, wanda yake matafi shine zai kwana uku da dararensu. Kuma don abin da ya shafi mutum ya yi bahaya ko fitsari ko bacci ba zai cire hufi ba, sai dai idan ya je wajen arwala kuma zai shafa. Kuma za mu ji irin abubuwan da ya shafi shi shafar hufi insha Allah. Wanda ce shafa akan hufi guda biyu. Hadisin Jarir bin Abdullah, Allah ƙara masa yadda, ya yi fitsari lokacin yana kan tafiya sai ya yi arwala, sun mata wadda da ya yi arwala wa masha alal huffaini, sai ya shafa ala huffaihi akan huffinsa guda biyu. Sun makama fa sallah, da ya tashi kawai sai ya sallah. Fasu'ila, sai aka tambaye shi aka ce, a ya muka ga da ka zo wanke kafafuwa baka sha baka wanke kafafuwa ba, kawai sai ka shafi kafanka da huffi, me yi dalili? Wa qala, sai ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam sana mithl hadha, eh na ga annabi yayi irin haka. To kun san mun sha gaya mana wannan shine ilimi, shine addini. Na ga annabi ya aikata, annabi ya ce kaza, manzo Allah yayi kaza. Amma dai babu wannan to babu radda addini zai zama hannun wani. Saboda addini ba irin aiki ba ne na gwamnati da za a ce wani shine ke ba da umarni, ko wani na sama da shi, wani ma na sama da shi. Wanda ke saman sama shi ya ba da umarni, kuma tsallake masa da na ƙasan ƙasa da na ƙasa ba sa tsallake wannan umarni na manzon Allah. Saboda kai ce shi abin da yasa yayi haka, ya ga annabi ya aikata haka din. Wannan hadisi aka rajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi kitabus salat, littafi na shida, sannan babu salatu ala al-huffi. Wannan shine hadisi ne akan abin da shafi huffi. Kuma huffin nan na hadisin Abdullah bin Jarir shine wanda ake kafa hujja da shi, wanda ake faɗa shi suratul Ma'ida, faɗan Allah ta'ala idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydikum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. To idan aka zo wa arjulikum ya kamata, dan kira guda biyu ce kowace mutawatira. Idan ka ce faghsilu bi aydikum wa wamsahu bi ru'usikum, kai misalin kasra, to kusa ka ce wa arjuli tare da cewa wa arjula ne. Amma idan ka ce wa arjuli, to in kun shafa kai, idan kun zo wajen kafa ma ita ma shafa za a yi. Amma abin da ayin take nufi, idan akwai safa ko akwai huffi ko akwai takalmi, sai wannan kira'a ta yi aiki. To kuma wannan sahabbai mutum 70 managartan sahabban manzo Allah, manyan manyan sahabbai suka rawaito hadisin shafa akan huffi, banda shi Abdullahi bin Jarir. Yace ba mai inkari ga shafa huffi daga 'yan shi'a sai waɗanda al-khawarij. Su kuma khawarijawa hadisin su ya bayyana, ba za na ce idan kaga sallar su zaka rena taka, idan kaga azumin su zaka rena naka, amma suna fita a musulunci yadda ka san kibiya idan aka harba take fita a cikin kwari.
Saboda haka su addinin su addini ne dama su yan tawaye ne addini, su hawa da jawa su kaɗai ne ba su yadda da maganar shafar hufi ba, da kuma waɗancan wancanan kaɗai. Saboda haka abin da yake nufi in an ce faksulu wujuhakum wa wamsahu bi ru'usikum, ku shafa kai, wa arjulikum, kuma ku shafa kafa in akwai hufi ko safa ko takalmi. Amma idan ka karanta kuma wa arjulakum, to kafa kuma sai ku wanke ta. Yanzu idan ka zo arwala sai ka wanke shafa kai, to kafa za ka wanke ni in babu takalmi mai kama da hufi, in babu socks. Ko cewa a yi shafa akan hufi, a yi shafa akan safa, a yi shafa akan takalmi, wannan halacci yake nuna ba wajibci ba. Inda za ka zo da safanka ka cire ka yi arwala ka maida, in za ka sake arwala ka sake cirewa ka yi arwala, ba wanda zai gane laifinka. Halacci aka ce, ba ce wajibi ba ne. Inda an ce wajibi ne ka shafa a hufi ko wajibi ne ka shafa kaza, to da sai ya zama dole sai ka yi haka. Kun so akwai sunna wadda yake ad-daruriyya, akwai sunna wadda yake wajiba. Wani aiki na manzo Allah idan ya bai nuna cewa dole sai ka yi, kamar sallu qawlal maghrib, sallu qawlal maghrib summa fi thalitha liman sha'a. Da ya zuwa na uku ce amma wanda ya ga dama. Idan ka zo masallaci kafin ka zauna ka yi raka'a kai haka dai tafi masjid. A taƙaice dai yana magana akan hufi, hadisin yana magana akan musahabi, abin nan ne sunna ce ba wajibi ba ne. Hadisi na biyu, hadisin Huzaifata qala ra'aytuni ana amshi, ra'aytuni ana wan nabiyyu natamasha, ya ce na gani da kaina tare da manzon Allah muna tafiya. To kaga a ce kayi tafiya da annabi, wannan ba ƙaramin daraja ba ne. Mun ci abinci tare da manzon Allah, mun yi sallah bayan manzon Allah, mun yi tafiya. Yanzu ko ce aka yi kun gaisa da shugaban kasa, sai kowa ya gani, sai kowa ya samu labari. Wallahi mun yi hannu da shugaban kasa ƙwarai ko yau muna tare, mun ma gaisa da shi. Eh, kamar wani wanda ba zan faɗi sunansa ba, ya tsaya da wani mutumin da ya gaida shi zai kai kamar manzon Allah ya gaida shi, saboda martabar wancan din yana jin daɗi haka. To ina a ce ka gaisa da manzon Allah, kun ci abinci da manzon Allah, kun yi tafiya da manzon Allah, daraja ne fa. Yace mun yi tafiya ni da manzon Allah hannu da hannu, kafa da kafa, muna jere, in ji Huzaifa ibn Yaman, Allah ya kara masa yadda. Ba'ata basafati qaumin, sai muka ji wani bola na waɗansu mutane, gota ne bola inda ake zubar da shara, ake zubar da datti. A wannan wurin khalafa kha'itin, sai manzo Allah ya zagaya bayan wani katanga a wannan bola, kamar kango ne ana zuba bola da shara. Da muka kai wannan wurin sai manzo Allah ya zagaya bayan wannan katanga. Faqama, sai manzo Allah ya tsaya, kama ya qumu ahadukum, kamar yadda ka san ɗayan ku na yin tsaye. Fabala, sai ya fitsari a tsayen. A ina ne wannan? A bola, kuma a bayan katanga, domin ku gane bambancin gota da bola da kuma taɓi. Yanzu idan kana fitsari a cikin datti ko cikin wani abin nan gota ko abin da shafi inda bola yake, kaga wannan abin ba zai, na farko ya duka zai samu datti, rigansa zai lalace, sannan kuma fitsarin ba zai fantsama ba. Me yasa manzo Allah wani fitsari lalura ne? Shi yin fitsari a tsaye lalura ne, sunna ce daruriya, ba sunna ba ce wanda za ka riƙa kaita ka ce ai idan ka tambaye ka me hukuncin fitsari a tsaye sai ka ce lalura, amma kada ka ce sunna. Idan ka ce sunna yanzu kamar wani aiki ne na annabi wanda baka ba kuma ka sa a ka'ida. A sunna ne tun da annabi yayi, amma lalura ta saye wannan. Daga da mun gana fitsari a tsaye mu kawai a wurin baka da mutunci in ba wani abu ya faru ba. Amma idan ka je cikin taɓi ne, ruwa ne, irin wuri ne wanda ba ka duka ko kana da ƙananan kaya, sai ka yi taka tsantsan ka je a bango kana cilla fitsarin bangon yana sauka a hankali a hankali. In kuma akwai bokiti haka dai. Amma idan ka je akan tiles ka yi, to zai fantsama kuma zai dawo a riganka a sauran kayayyakinka, sai kuma ya lalace. To saboda haka wannan shine dalilin da ya sa manzo Allah ya wannan fitsari. In kuma kace kuma kafirci ne, shi kuma kayi laifi. A wato yin fitsari ɗaya lalura ne, amma ba wai sunna ba ne. Ina ganin mun gane wannan abin da yake nufi kenan. Saboda haka da manzo Allah fitsari a tsaye, sai shi Huzaifa ya ce ina tsaye a wurin, Fattabattu minhu, sai na nisanta, na koma baya da sauri, na koma baya. Fa ashara ilayya, sai na ce a zo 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 zo, ya dan kirawo shi. Fa ji'tuhu, sai na zo kusa da shi. Fa qumtu inda qadamaihi, inda akibaihi, na tsaya daidai kafar annabi kusa da shi, hatta faraga, har ya kammala bin bukatarsa. Kaga hadisi ya wuna wannan lalura ta tabbatar da wannan, kuma halaccin ya halatta ana yi in abu ya taso, amma ba lasisi aka baka ba. Duk inda ka je ka cilla fitsari a tsaye, inda ka ga dama ka yi fitsari a tsaye. Ai kamar shan ruwa ne, shi ma a yi shi a zaune a duƙe ya fi da sha tsaye. Kuma akwai ɗan abubuwa da maza yanzu kaga misali rawani, kaga rawani, shi rawani sunna ce, amma ba sunna wadda muka sani ba. Idan ka sa rawani da nufin cewa ka sa rawani don ka yi koyi da annabi ka samu lada, to kaga wani abu ne daban. Don shi manzo Allah dama al'adar su Larabawa ka'ida ne, duk tun kafin a fi manzo Allah ana sa rawani a garin Makka. Yanzu kuma mutanen arewa kaga riga da hula da jamfa, wani kai je wani garin zani suke ɗaurawa, wani su garin kuma coat ake sa, suit. Yanzu amma a gani limamin jama'a ya sa coat, ya zo da letta ya ce zai ba da sallah, kowa sai ya kalle shi, hankali ba zai ba da ba. Yanzu ka duba Albani kansa, shine shugaban imanin muhaddisi a wannan zamani, ƙananan kaya zanzaro ke sosai. Kuma da wani hadisi in ba sa mai lamba ba, hadisin ana sa ran bai inganta ba, amma yana sa ƙananan kaya domin al'adar wurin su kenan. To sai kace sai shi malamin hadisi yana sa ƙananan kaya zaka riƙa amfani, ko kace dole sai ka sa babbar riga. Ah, to arnan mu na arewa din kana gane shi in ganshi ne, kuma sunansa Haruna, wani ma Yusuf, ga riga ya sha ga hula, amma babban arne. To al'ada ce ta mutanen. Sai da ka zo dan kace dole mu daina sa hula, mu riƙa sa rawani saboda wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su al'adar su ne dama, kuma ya tarar da haka, kuma ya bar su tunda ba sa a shari'a ba. To saboda haka wannan ba za ka ci ai sunna ba ne, bari ka sa dan ka samu dan sunna, wallahi ba za ka samu ladan wannan ba. Yawwa. Saboda haka wannan idan aka ce manzo Allah ya aiki, sai a duba wanne ne aikin ko menene ladan aikin. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul wudu, littafin arwala, babul bawlu inda sahibihi wal istatarra bil ha'id. Wato babin da ke magana mutum ya fitsari yana tafiya da wani abokinsa ko abokin tafiyarsa, amma ya yi ƙoƙari ya ɓuya a wani gefe. Wannan shine inda hadisin ya zo. Abu na gaba, hadisu Mughira bin Shu'ba an Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ga hadisin Mughira ibn Shu'ba, Allah ya ƙara masa yadda, annahu kharaja li hajatihi, ya ce wata rana ya fita don wani biyan buƙata, shi al-Mughira din. Fa atba'ahu al-Mughira, sai Mughira ya bi shi a baya, shi manzon Allah kenan. Sai Mughira ya bi shi, bi bayansa, bi idawatin, da wani tandawari na ruwa, wani gora na ruwa wanda aka yi shi da fata. Fiha ma'un, a cikin wannan goran na ruwa akwai ruwa, wato shi da buta abin da ake sa da fata ake sa, shi kuma ba kamar salka ba ne. Fa sabba alaihi, sai malala ruwa a wannan mun hina faraga min hajatihi, bayan ya gama buƙatar sai ya fi tsari, ana nan kawai fatawadda, sai arwala, wa masaha ala hufaihi, da ya je wajen kafa sai ya shafa. Shi ne mahallin shahid ɗin. Ba ana so a ga maka fitsarin ba ko biyan buƙata, a kawai ya yi fitsari, da ya zo alwala sai bai wanke kafa ba, sai ya shafa kafarsa. Don haka wani hukunci socks na ciki, takalmi idan irin wanda irin sawu ne, irin abin da ya rufe irin sawun ka yana ciki. Amma idan takalmi bai rufe irin sawu ba, to ba a kiransa hufi. Ka haka takalmi ma'aikata irin na sojoji, irin na yan sanda, shi ma wanda ya rufe irin sawu gaba ɗaya, irin takalmi na ma'aikata, to shari'a ta baka dama in ka je ka shafa. Hikiman da ke ciki, idan aka ce sai ka wanke kuma kaga aiki za a baka. Idan za ka yi sallah takalmin sai ka duba, idan akwai datti sai ka goge, ko ka samu wani tushi ka goge, sai ka je ka yi sallah da kayanka. In ka yi arwala kawai sai ka yi shafa, baka da matsala. Wannan ya nuna cewa sunnar Manzon Allah abu ne mai sauƙi, addini abu ne mai sauƙi. Haka wannan hadisi shi kuma hadisi ne wanda yake sahihi ne. Imam Muslim fitar da wannan hadisi a Sahih Bukhari, kitabus sala, babu salati fil janabati, babu salati fil menene? A nawa bai kawo shi ba ne. Nan ya ce babu sallah da cikin shafa akan hufi, alal hufaini ba.
Hadisi na biyu na uku, hadisul Mugira, na Mugira har wayo, Allah ya kara masa yadda, bin Shu'ba, ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin, wata rana na kasance tare da manzon Allah wani dare, zata lailatin, fi safarin, akan wata tafiya da muka yi. Sai manzon Allah ce amma aka ma'an, akwai ruwa tare da kai? Qultu na'am, nace eh. Fa nazala an rahalati, sai ya sauka akan raƙuma ko doki. Fa masha, sai manzon Allah yayi ta tafiya, yayi ta tafiya, hatta tawara anni, har na daina ganin shi, fi sawadin laili, a cikin duhun dare. Wani hadisi mutalaki, wani hadisi wanne?
Lalle kan dai hadisi.
Kan wannan hadisin, hadisin Mugira, ya ce kuntu ma annabi fi safarin, faqala ya Mugirata khudhul idawa, shine ko? Yace ya Mugira, khudhul idawatu, mi komin wannan sandan. Fa akhadtuha, sai na ɗauki wannan sanda na bashi sallallahu alaihi wasallam. Fantalaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yayi ta tafiya, yayi ta tafiya, hatta tawara anni, har na daina ganin shi. Faqada hajatahu, ya biya buƙatar sa, wa alaihi juffatun shamiyya, a lokacin ya sa wata alkibba ƙira Sham, kamar a ce Siriya ko a ce Najeriya ko Amerikiya, wato kamar a ce ɗan China, kusa akwai yadi ɗan China ko farin yadi ɗan China. To wannan alkibbar da manzo Allah ya sa an yi ta ne da ƙaramin gashi na ƙaramin dabba, kamar akuya ko tunkiya ko rago, da shi ne aka yi wannan alkibba ɗin. Kaga ya halatta a yi abin da gashin dabbobi kenan. Manzo Allah ya sa wannan alkibba wadda ke wannan juffata shamiya, kira Sham. Fa dhahaba li ukhriju yadahu, ni yi ƙoƙari in fitar masa da hannu da ya je wajen arwala, in fitar da hannunsa a cikin min kummiha, daga cikin wuyan hannu. Wato kusa akwai alkibba wanda limamai suke sawa, akwai da kawai za a yafa ta ne, akwai da kuma tana da hannu za a sa hannu a ciki. To irin wannan ta manzo Allah ya saka hannun a ciki, ba wanda ake sawa kamar abin nan a rataya ta kawai. Za ka ga wani lokaci ko da tana da hannu wani ba zai sa hannun ba, sai dai ya dan sa ta a baya haka. To manzo Allah ya sa hannunsa a ciki kuma ta matse ci. Ina ƙoƙari in cire hannunsa min kummiha, daga wurin wannan rigan, don yayi arwala. Fa daqat, sai ta takura wa annabi, ta riƙe, wato ba ta cirewa abin nan, ta matse masa hannu. Fa akhraja yadahu min asfaliha, sai ya fito da hannun daga saman rigan a madadin ciki, don ta ba shi wahala wajen cirewa. Sai ya ciro hannun daga asfali, daga wato samanta, ƙasan wannan jallabiyar. Kaga yanzu idan riga ne irin wannan wanda ake ratayawa, in ga dama ka ciro hannunka a cikin nan ma ka ciro sai ka yafa ta kawai. To wajen cirewa yayi wahala, sai manzo Allah ya cire daga ciki. Wannan do ana so ya gaya mana ne ba wai riga aka sa ba ko hikimar sa rigan, don a nuna mana abin da ya faru. Da manzon Allah ya cire hannunsa daga cikin wannan riga wanda aka yi mata kera shamiya, daga cikin rigar kawai sai ya arwala. Fa kharaja yadahu min asfaliha fa sababtu alaihi, sai na zuba masa ruwa. Fa tawadda'a wudu'ahu lis-salati, manzon Allah yayi arwala irin arwalansa na sallah. Wa masa ala huffaihi, sai ya shafa akan hufi. Wannan shine mahallin shahidin. Ba sa rigar ba, ba rigar ishan bace, ba yadda aka shi rigar ba shi muke so ba, amma me ana so a karanto sifar yadda abin da ya faru. Hatta da rigar da manzon Allah ya sa da abin da ya faru duk an karanto maka, amma me zan fa'idanta da shi? Shafa akan hufi. Sai manzon Allah ya shafa akan hufi, sun masalla, sai ya sallah. To kaga dai a cikin hufi shafa ake yi. Wannan akhrajahu al-Bukhari, kitabu salati, babu salati, babin da ke magana akan sallah akan hufi akan. Hadisul Mughira bin Shu'ba, kaga wannan hadisi kusan hadisi uku duka marwacin hadisin guda ɗaya ne ko? Shine Shu'ba bin Mughira, ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallama zata lailatin fi safarihi, wata rana muna tare da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wata tafiya da muka yi. Fa qala, sai ce amma aka ma'un, ka zo da ruwa ne? Fa qultu na'am, nace eh. Fa nazala an rahilatihi, sai sauka akan abun hawa. Fa masha, yayi ta tafiya, yayi ta tafiya, hatta tawara anni, har na daina ganin sa, fi sawadin laili, a cikin duhun dare. Summa ja'a, sai gashi ya dawo. Fa afaraktu alaihi al-idawata, Sai ni miƙa masa wannan idawat din, wato wannan gora na ruwa. Fa gasala wajhahu wa yadayhi, sai ya wanke hannayensa da fuskarsa. Wa alaihi juffatun min sufin, a lokacin ya sa wata alkibba ta gashi. Kaga an ce kira shamiya, nan kuma suf ƙaramin dabba ne kamar akuya ko tunkiya, da wannan gashin aka cire aka yi rigar. Falam yastati an yukhraja zira'aihi minha, annabi ma ya kasa, baya iya cire hannunsa a cikin wannan riga, hatta akhrajtuhuma min asfaliha, har na fito masa da shi daga asfal, ƙasan wannan juffa ɗin. Fa gasala zira'aihi, sai ya wanke hannayensa, summa masaha bi ra'sihi, ya shafa kansa, summa ahawaitu li anzi huffaihi, na yi ƙoƙari domin in sha in cire masa huffin da ke kafansa. Fa qala, sai manzo Allah ce da'ahuma, ƙyale min kayana, fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, na saka wannan huffi ina da arwala. At-tahara ana shine alwudu. Ko da na sa wannan na yi arwala kafin in sa. Fa masaha alaihi ma, sai shafa a kansu. Wannan hadisi shi ma akhrajahu al-Bukhari, kitabul libas, shine babin libas, babin sa kaya. Tunda ana maganar rigan da yasa rigan ta yi masa kaɗan, ya kasa cire kaza, sai aka kawo wannan bayani. Sannan kuma babu jiffati suf fil ghazwi, wato yadda ake sa alkibba ta gashi musamman lokacin da ake yaƙi kenan. To wannan shine ƙarshen wannan babu, ya tabbatar mana halaccin shafar hufi. Kuma na ga muku da hufi da safa da takalmi duka hukuncin su ɗaya, ba bambanci. Illa iyaka kawai in za ka yi sallah takalmi ka duba ka ga yadda takalmi yake, idan akwai datti za ka goge, ba kuma wankewa za ka yi ba. Idan kuma ka ce za ka wanke, to kuma nan kuma ka ci karo da sunnar annabi, sai dai ka goge, sai ka yi shafa kawai shi kenan. Sai kuma kar ka zo na awala kuma ita shafan duk yadda kai babu kaifiya. In ga gara ma kawai da ka ɗan haka a hannu ko shafa gefe, ba a ce sai ka wani salo ka ga a da ka sa tsaye kawai ka ɗan shafa ko ka shafa haka shikenan. Duk yadda kai kawai, ko gaba ko baya, ƙasa ne ba za ka shafa ba, kawai ka ɗan fif ka shafa ko shikenan. Safan ba wai an ce dole sai ka game ko ina shafa ba, a kawai da ka ɗan bincika kaɗan shikenan. Babu hukumu walagal kal wulugul kal, babban da ke maganan lallagi na kare. Iza akala kal, yani walagal kal, kusan kare idan zai ci abinci da harshe yake ci, musamman abin sha. Hadisu Abi Hurairah ta qala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an. Hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah, lalle manzon Allah ya faɗa cewa iza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare ya sha a cikin kwanan ɗayan ku, ko ƙwarya ko baho, sai manzon Allah ce ga makari, falyaghsilhu sab'an, to ya wanke sau bakwai. Idan wankewa na ɗaya ne ko na biyu ne, a farko ko dai ka sa ƙasa, ko a na uku, ko a na ƙarshe ka sa ƙasa. Wankewa farko don ya ce awwal hunna au hunna, in ga dama wankewa farko ka fara sa ƙasa, shawarar shidan ba sai ka sa ƙasa ba, ko kuma ka wanke sau shida, a na bakwai sai ka saka ƙasa. Idan ba ƙasan ba, ba wani abin da zai fitar da wannan cutar. Ko ka sa omo ko ka sa sabulu, duk abin da ka sa, duk kemika ɗin da ka sa, ba zai wakilci wannan ba. Akwai abubuwan da ƙasa na iya wakiltar su, kamar mutum da ya je ba haya, idan ka je ka gama abin za ka iya kasa sabulu ka wanke, ko ka taɓa wani abu mai datti. Amma kare duk abin da ka sa in ba ƙasa ba zai wakilce shi ba. In ka shekara 100 kana sa wani sabulu ka gyara, wannan cutar da manzon Allah ke maka gudu to za ta same ka. Amma ka zagaya a madadin sabulu ko kayan wankan janaba a madadin kasa ka sa sabulu, amma wannan dattin na kare to ba abin da zai kawo shi ba wannan ba. Kamar hadisin kuda wanda manzo Allah ce idan kuda ya fada shi abin shanku falyabmithu, to ya mutar da shi. Domin manzo Allah shine likitan likitoci, Yace ɗaya daga cikin fikafikinsa ihdajina hayhi da'un wa akhar kuma shifa, ɗayan akwai cuta, ɗayan kuma waraka ne. Shi ne marwacin hadisi ya ce idan zai fada kuma yana kula da inda cutar yake, nan galibi ne yake fadawa don mugunta, ya ɗage sai ya fada inda cutar yake. In ka yi gaye ka ɗan tsallako shi, to sai ka sha cutar. Amma idan ka danna shi, ya sa maka cuta, ya sa maka waraka. Ayi balas kenan. To saboda haka wannan manzo Allah shine likita. Kuma mun ga muku akwai wani dan uwan Cass Steven, shi mutumin America ne. Shi ne shiga musulunci ba ta hanyar kowa ba, kawai ya je ne ya masa kalmar shahada. Za a tambaye shi, ce a kawai kuma da kalmar shahada. Ya ce ai inda don musulmi zai shiga musulunci a yau da bai musulunta ba. Ya observe din musulunci gaba ɗayansa, ya karanta shi ilmance, kuma ya ga ɗabi'ar musulmi a yau, musulunci ya yi su kuma sun yi nan. Ba haka ake ba? Ya ce don haka da sunansa Cass Steven. To lokacin da ya musulunta sai sa sunansa Yusuf Islami. Ya yi littafi akan wato musulunci a Afirka. To saboda haka akwai yayansa wanda ya yi bincike akan kuda saboda shekara 40 yana bincika akan wannan kudan, shi kuma akan haka ya musulunta. Akwai kuma wanda ya bincike akan fata ta jiki, fadan Allah ta'ala kullu ma nadra juluban baddalnahu min ghayriha min azab. Tun lokacin da 'yan wuta aka sa su a wuta, idan wannan wutan, idan wannan fatan ya ƙone, sai Allah ce baddalnahu jullan ghayraha, sai mu canza wata. Sai ya bincike akan fata, shi ma sai musulunta. Saboda haka akwai shi kansa akan karen, akwai wanda musulunta bai wuce shekara 15 da ya gabata ba. Saboda haka ya ji hadisin da annabi ya ce akan kare in aka yi kaza aka yi kaza, ya ga ƙwayoyin da ke cikin kare na bakin nashi, lalle in dai ba wannan ƙasa babu wani chemical a duniya zai fitar da shi. Ta kuna ganin cututtukan da muke ba suke kama ba. Kaga mutum yana cin, mutum yana kiss ɗin kare, wata ma tana iskanci da kare, har abin ya kai gama wata ta aure biri ba.
Wani ma tare suke cin abinci.
Wani ma tare suke cin abinci ya yi kiss ɗinsu. Wani ma gana cin kyankyaso, wani ma ɗanye yake ci ga ɗan ɓera na ɓilɓil da sai sa gishiri da gari a kai cinye, ba wai a gashe ba da ransa ba. To ka gani? To shi yasa duk wani cuta mara asali a can yake fitowa. Alai ta halin dai abin da hadisi yake so ya tabbatar mana, idan kare ya ci abinci a cikin kwanonka to ka wanke sau bakwai, kuma sai ka sa ƙasa ko a farko ko a ƙarshe. Balle ma ga mutum ma da kare da shi suke cin abinci, yana ganin wani ma in zai mutu ya bar karensa gado da sauransu dai. A karjafin Bukhari, kitabul wudu, wannan hadisi Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi littafin arwala, babul ma'ul ladhi yaksilu bihi sha'ar al-insan, babin da ke magana ruwan da mutum zai wanke gashi da shi. Babi na gaba, babun nahyi anil bawli fil ma'ir rakid, babin da zai magana akan hani akan fitsari ruwan da yake rakid, allazi la yajri, wato ruwan irin kamar swimming pool haka, kasa shi ana jawo shi ne, ko kuma gulbi wanda baya gudu, tafki kenan ko. To duk inda dai ruwan da baya gudu za a yi magana hana kai fitsari a kai, haramun ne kuma akwai cuta a ciki. Wannan ya je ya fitsari, wannan ya je ya fitsari, wannan ya je ya zo majina, wannan ya je abin nan, kuma kun je kun ɗebo kun wanka da shi, ko kuma kun je kun dafa ruwa da shi kun yi abinci, kaga cuta ne wannan. Hadisi Abu Hurairata annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qala, shi ya ji manzo Allah ce la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'imi, kada ɗayan ku yayi wanka a cikin ruwan da baya gudu, alladhi la yajri, ruwan da baya gudu, thumma yaktasilu fihi, kuma ya ce zai zo ya wanka a ciki, ba sai wankan jina ba, ko da wanka na yau da gobe. Bai kamata ba ce ruwan da swimming pool wanda ake wanka na wannan arna ya tafi fitsari, wanda ya zo ya zo majina ya dan wayewa, ko su ma kana gan time by time ana cire wannan ruwan sai a zuba wani. Da muka zo wani hadisi a wata rana muna karanta shi a nan masallacin mu, sai wani ashe direban jirgin sama ne yake cewa to a ka'ida jirgin sama wato akwai wani abu da yake tace ruwa, za ka fitsari da ake yi da ruwan da ake madadin ruwan abin nan idan to akwai da ake sake tace wannan ruwan na ƙazamtar A sake haura shi wani wurin, a gyara, a sake gyarawa, kuma sai ya biyo ta wani tiyo, sai ya koma pure water. To ya za a yi da wannan ruwan? Eh, a ruwa ne inda ake kamar masu ɗahara haka nan, na ruwa mai datti wanda kila za a yi wanka, kila za a yi kaza, amma kuma wani lokaci fitsarin na ciki kuma, amma za a sa ruwan, akwai da ake bi a tace shi ne ake dawo da ruwan, a dawo a biyo da tiyo a yi. Har wani yana magana, wani ya ƙara mita aliki, ya ce abin da ake nema a cikin wurin ruwan yana tafiya, akwai tiyon da yake bi, to dai zai zagayo, akwai wani tanka kuma a sama, to za a sake tace shi, a gyara shi, a fitar da dattin, a sake sako shi ƙasa, ƙasan ma ko wani ruwan da zai tace shi ya sake haɗa shi kuma sai ya dawo, sai a riƙa amfani da shi. Ya zai da wannan ruwan? Eh. Eh. No.
A sama ake dora shi a tanka, akwai tanka da ake sa saboda A dafa shi, a tace shi, sannan a sake shi bai da za a
A gyara shi. Abin da yake magana kenan. Eh, sai ce ta ai wannan ba da ba ne, ruwa kenan ai. Ai ko hadisi abin da annabi ya ce, wato shi ruwa asalinsa yana nan ruwa, sai idan kalarsa ya canza, ko warinsa ya canza, ko ɗanɗanonsa ko ƙanshinsa ya canza. Sai dai mu yanzu kasa dan mun ga duk ƙazamta kake gaya mana yanzu, inda baka faɗa mana yafi. Eh, ko ai sai za su ke kaga ko da abinci, wani lokaci idan ana yin wani abinci a gaba gaba ka, eh, yawwa. To saboda haka, amma a nan manzo Allah ya faɗi cewa idan ruwa da baya gudu, kada ka yi wanka sannan ka zo ka ci, kan nan kuma a zo a waye gari kuma ka ce za ka yi wanka ci, wannan akwai kiwon lafiya ci. Amma kaga ai wancan na kadamtar an gyara shi, an tace, an fitar da wani dattin, kuma an dafa. Kuma ka san ruwa idan aka dafa shi, an sake rage masa wani ƙarfi, wasu ƙwayoyin duk an kashe su kuma. To sannan kuma aka sake kuma tace shi, kuma aka sake sa masa wani abun kuma, kaga gyara akan gyara. Kana shan regular sota, kana rufe ido, kana ganin kamar kai babba babba mutum, ashe ga asalinsa. To wannan shi ne Allah ya samu da shi. Akrahu al-Bukhari, kitabul wudu, babul bawl fil ma'i da'imi, yana magana akan yin fitsari hari akan ruwan da ke gudana. Babu fi wujubul ghasl al bawl wa ghairihi min an najasat, babin da ke magana wujubu ghasl al bawl, wanke fitsari, wa ghairihi min an najasat, da makamanci sa na najasa, idza hasalat fil masjid, in hakan ya faru a masallaci. Wa anna al arda tutahhiru al ma bil ma, ita kasa ana tsarkake ta idan an zuba ruwa, min gairi hajatin, ba tare da wata biyan buƙata ba, ila gairi hafriha, ba sai an tona ƙasar ba. Kun san a malaman mazhaba ta Malikiya da Hanafiya akwai cewa idan aka yi fitsari a ƙasa, duk yanda ake zuba ruwa wurin, to ƙasan ba za ta tsalkaka ba sai idan an tona ƙasar, an yi gina a ƙasar. To shine malam ya raddi akan babin, ya ce babin da ke nuna wajibcin a wanke fitsari da makamancin fitsari na najasa idan abin ya faru a masallaci, kuma ita ƙasa tana tsalkaka idan an saka ruwa daga abin da yake na biyan buƙata, ba sai an gina wurin ba. Ka ko bai kawo hadisin ba, ya gama raddi kenan. Sai ce hadisu Anas bin Malik anna a'rabiyan bala fil masjidi. Akwai wani mazauni kan idan aka ce a'rabi da alhamza, a'rabi wato mazauni karkara ake nufi. A'rabi da ainun bin, to balarabi ake nufi. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Zaka a arabi mazauni karkara, shi ko mazauni karkara ko ina ana samun shi. Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan, kamar da Allah madaukake ya faɗa. Su ko mazauna karkara sun fi kowa iya kulla munafici da kafirci da kin bin dokokin Allah. Na'am? Eh. A to ai jahilci ne ai. Ka san su mutanen, wato ko nan wani ka gane kalan ko na farko su ba karatu suke ba. History kawai da tarihi tarihi na banza, wallahi ba su karatu. Ba san komai ba in ba shirme ba da ƙarya.
Za su iya baka reference ɗin hadisi. Ai akwai wani muna nan in ta daga inda ke zama, sai wani zai yana ba su reference hadisi, sai wani wata bai malam wannan ya ce a hadisi Muslim akwai inda aka ce manzo Allah ya wai manzo Allah ya yi tafiya da ya je ya kawo wani hadisi ya ce ana madinatul ilm wa aliyun babuha, kuma hadisi na shin Buhari. Na ce ka koma ba ka ce ka maka ya baka lambar hadisi. Da ya ce da ana magana ce to ina aka samu hadisi, wani hadisi maganan ka na jiya, ka duka duba cikin Buhari ma na nan mana, sai na baka kuma ka duka duba mana. Nace to zan baka ka'ida, duk inda suke makareta ne, billahi lazi ba sa karatun kawai sai iskanci, sai labari, sun fi kowa iya magana, kuma ba su iya karatun kawai ba, gwara ma waɗansu suna karanta larabci. To sai da ka tambaye mace a arabi da a arabi da ainu, ya fassara maka bambancin in ya zo da alifin da kuma ainu, in ya zo da sukuni ko kasara ko fata, sai surutu ko suka iya. A galibi su ba sa yi. Wanda suka je karatu suka yi karatu suka yi karatu, abin da ake gaya musu daban, abin da suke karantawa daban. Saboda haka idan aka ce a arabi, mazauni karkara ake nufi, ba Laraba ake nufi ba. Qur'ani ma da ce al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan, ai abin da Allah ke nufi mazauna karkara a galibi sun fi kowa munafici da kuma kafirci da kin bin doka abin da Allah ya saukar. Kuma ka auna wannan ka gani, ka auna da wurin ka samu wani kauye, dan haka ce kauye din mugun kauyen da babu kai ga wani lokaci ba a sallar jam'i, wani lokaci kuma gashi nan dai. Saboda haka Allah maɗaukaki yana magana da duk wani mazaunin karkara, ba Laraba ake magana da su ba. Laraba kam ko kusokoki ai sun riga sun wuce su kam. Qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. To da haka wani mazaunin karkara ya fi tsari fil masjidi, a cikin masallaci, faqamu ilaihi, sai suka tashi zuwa gare shi. Kai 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 kai, wani mahaukaci, wani mutum ne kaza kaza kaza. Fa qala rasulullahi, sai manzo Allah ya ce la tadrumuhu, kada ku yanke masa fitsari, kada ku yanke masa fitsari, ku ƙyale shi ga fitsarinsa. Summa da abid nubin bidalwin mimma, sai annabi ce aka masa bokici na ruwa ko baho na ruwa, fa sabba alaihi, sai aka malala ruwa a wurin, shikenan wannan fitsarin ya tafi. To kaga wannan raddin da aka yi akan masaba ta shi'a, abin da ta abin da wato fikihu, ko mu ce masaba ta malaman abin nan, cewa idan fitsari ya zuba ko datti ruwa baya tafiyar da shi, dole sai an gina wurin. A'a, ana zuba ruwa ya tafi. Sannan wannan hadisin kuma ya karantar da mu wani abu: idan barna ta faru nan take kamata a dakushe ta. Yanzu a unguwarku aka samu wani yaro yana shaye-shaye, yana sata, yana kaza, a yi gaugawa a hana shi. In ma ya kai ku haɗa kuɗi ku kai shi wani gari, ku ɗauke shi a unguwar. Domin ko ka bashi tun yana shi ɗaya, wata rana zama su biyu ko wata rana su uku, wata rana su huɗu, sai al'amari ya lalace. Ai su mutanenmu Allah ne ya jarabe su. Idan ka ga ɗan wani ya lalace, kai kana ganin ɗanka, kai kana da kuɗi ko kana da wadata, kai ɗanka ya tsira, to sai Allah ya jarabe ka sai ya lalata naka ɗan kai kuma. Shi yasa mu mutanen arewa muna da tarbiyya a da. Idan yaro wani ya ga yaron wannan da sai kama shi mai duka, kai isa ki ganin kaɗan baka da ya masa faɗa. Amma idan kai ɗansa faɗa sai ce ka da maɗansa kaza, to shikenan sai ya lalace, sai ya lalata naka, ya lalata na wancan, sai a lalace. Lokacin da suke yake fitsarin nan, inda wani ya mare shi sai ya koma daga can, kaga nan fitsari, can ma fitsari, can ma fitsari ko? To amma da aka bar shi ga nan kaɗai ne fitsari ya ɓata, sai aka wanke wurin. Amma da wani ya faɗa masa mari sai ya kallace, ya challa a can gaba, can ma ya challa a gaba, sai ya ɓata wurare kamin a wanke can, a wanke can. To shi yasa idan ɓanna ta faru ana dakushe ta tun bata yi nisa ba. Ku duba lokacin Boko Haram, shugaban ƙasa me ya ce? Yace ai flushin su tun ba su yawa ba. Mai rasuwa wannan shugaban ƙasa na abin nan ya ce kawai za a yi out nasu, a yi maganin su tun ba su yawa ba. Kada ku manta in Darus Salam, kun ta kusa kusa labarin su, ba labarin su mutanen Niger ɗin nan. Lokacin suka fara irin wannan komai kowa kafiri ne, gwamnati ma azzaluma ce, waye waye. Akwai ɗalibi na saboda karatu yana yi man tambayoyi, ce kai kar ka mai nisa, kar irin kamar in karatu za kai karatu ka tafi ka kawai, ba ruwanka da wannan tambayar zaka. To ka tambaye da gwamnati ne, aikin gwamnati nake, wai me nake gani akan wannan gwamnati? Ce na ruwa da gwamnati. Ka je ka tambaye su, domin nan na sa abin da yake nufi ai. To saboda haka haka ake a ta faɗa da hukuma, a ce hukuma ta yi kaza, waye waye, a fara faɗar da mutane ya kamata a yaƙe su, ai wannan jihadi ne, da haka aka fara fa.
To kaga da aka yi maganin su, aka kakkame su, aka tada garin. Yanzu ba sai da gare ke ba, ko ya gyaru ko dai suna nan dai. An mai shi Darus Salam, yanzu ya zama darul abin da ke. To ka gani, to inda an basu, billahi lazi la ilaha illa, barnar da za su yafe. Yanzu akwai wata ƙungiya kuma tana nan ta fito ɓangaren marasa kuma za a je, ko kana so ko baka so, za a fitar da zakka a cikin dukiyarka. Ko ba ma mutanen kasa ba ne ba. Kuma za a yi maka wa'azi, sannan kuma in suka nemi aure dole ka ba su. Samari ba su da kuɗi, dama an talautar da mutane su baka jarin kuɗi kamar miliyan 1, abu ne mai sauƙi, miliyan 1, miliyan 2, 500,000, a ce ka je ka riƙa kawo a hankali a hankali. Suna nan sun fara kama local government, local government. Ko Hausa ba sa jifa waɗansu daga waɗansu daga zawanci sai Larabci. To wannan kuma shi abin da ke faruwa fa. To yanzu ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari tun kafin abin ya sauri a dakusar da su, tun ba su yi yawa ba. Eh, da bindiga, to bindigogi dole mana. A to ba da bindiga waran sai ma barazana da ma ai sai da bindiga yi. Ya ma na jance da zuwan kamar na ga wani news da inda ya tabbata kamar an fafata da su a wani ƙauye. Ɗazu wani yaro yana karanta wani tarihi, sai dai ban san ingancin maganar ba. To saboda haka wannan hadisi abin da yake nuna, idan barna ta faru, lokacin da yake fitsara nan ta ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Kuma a ƙarshe da ya dawo sai musulunta. Yace ban taɓa ganin mutum mai karantarwa ba, ban taɓa ganin mutum mai kirki ba irin wannan mutunciya da manzon Allah. Yace ina sane, ba wai ban sani ba, ina sane na jini fitsari, ya hana a doke ni, ya hana a shi man mutunci, ya hana a yi man kaza. Yace kai ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya musulunta. Saboda haka wannan hadisi yana nuna mana idan barna ta faru kada a bari ta yawaita. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul adab, babu ar-rakadi fil amri kullihi. Wato yana magana akan umarni da yin abu a hankali duka. Duk abin da za a yi a hankali shine zama lafiya. Ina ganin kamar lokaci ya kusa ko? Akhrajahu al-Bukhari kitab, to shi sai mu ƙara kenan ko? Babu hukumu baulul tibli ar-radi wa kayfiyat ghaslihi. Yanzu za a yi magana akan hukuncin fitsarin yaro, amma aka ce ar-radi, wanda ake shayar da shi nono. Kusan a galibi ita idan karamar yarinya, idan mace ce, ka ɗauki yarinya karama mace, ko da yau aka haife ta, idan ta yi fitsari wankewa za ka yi. Amma idan ƙaramin yaro ne, wato ana yayyafa ruwa ne, kuma hikimomi suna da yawa daga ciki. Domin suka ce a galibi an fi ɗaukar ƙarami, in ga tukuna ma ko da yaro yana ƙarami, a galibi an fi ɗaukar namiji akan mata, ko da ƙaramin yaro ne, mai ƙoshi mai ƙoshi ya ga wani lokaci ma bai ba cika ɗaukar yara mata ba. Wannan babu zai magana akan hukuncin wato wanke fitsari na yaro wanda ake shayar da shi. Hadisu Aisha radiyallahu anha qalat kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yu'ta bis-sibyan. Aisha Allah ƙara mata yadda ta ce manzon Allah ya kasance ana zo masa da ƙananan yara, fa yad'u lahum, yana masu addu'a. Fa utiya bi sabiyin, sai aka zo da wani ƙaramin yaro wata rana, fa bala ala thawbihi, sai ya fitsari akan rigar manzon Allah. Fa da abi ma'in, sai manzon Allah ce aka masa ruwa. Fa atba'ahu iyyahu, sai riƙa bin inda fitsarin yake yana yayyafa ruwa, yana bibitin ina fitsarin yake, yana kuma magana ko fa atba'ahu iya, yani makanal bawl, yana bin inda fitsarin ya zuba yana yayyafa ruwa. Wallam yaqsilhu, bai wanke ba. Saboda ni, saboda namiji ne. To kun ga wannan ya yi manzo Allah mutum ne mai karamci, shine wanda ake kama ƙananan yara yana sa masu albarka, ya shafa kansu, ya masu addu'a. Duk sahabban da suka zama galibi suna ƙanana da aka haife, to manzon Allah ya masu addu'a, irin su Anas marwacin hadisin nan da yawa. Galibi manzon Allah ne kadai zai zo ya yi addu'a, ya sa albarka, a tabbatar da albarka ta shiga. Kuma manzon Allah jikinsa duk ƙaramin yaron da ya ɗauka sai yaro ya bacci a jikin shi. Don akwai littafin da ake ce masa Zuhurun Nabiyya, wato yadda yake sifanta sifofin manzon Allah da jikinsa da gashin jikinsa da komai da sifofinsa, hatta da majininsa da yawunsa da gashinsa, wato hannunsa na manzon Allah ya fi auduga laushi.
To yaro ya ji jiki mai laushi, ya ji jiki mai albarka, ga sanyi, ga ƙanshi, ga shi kamar yana aljanna, dole sai ya kawo bacci kawai, sai ya fitsari. Saboda haka manzo Allah, Allah ya bashi karamci da yara addu'a a galibi. Da aka kawo wannan yaro sai aka waye gari yaro ya masa fitsari sai ya barwa a jikinsa. Wannan sai aka rubuta Bukhari, kitabu da'awa, littafin addu'a, babu du'a'u lis-sabi, babin da ake yaro ƙaramin addu'a bil baraka, da albarka, wa masaha ru'usihim, da yadda kuma yake shafa kansu. Sai ce a kawo yaro, sai masa addu'a, sai ya shafa kansa. To shi kadai ne ke da wannan addu'a albarka, domin tabarruki na manzon Allah ake nema. Shi yasa da yawunsa da ruwan arwallansa rushin ake. Idan aka ce a kira wanzami, da wanzami ya zo za a ga kowa ya zo ya zauna, ana jira a gama aski, sai a kwashe gashi kawai, a tsiga ma wannan, a cire wannan a bashi, wannan a ɗiba a bashi, kowa ya aji, saboda albarka ta shi. Idan yana arwala kowa rushe yake, ruwan bai zuwa ƙasa, ya kowa na sai dai ɗiba ya gani, don a samu wannan albarka ta manzon Allah alaihi salatu wassalam. Saboda haka wannan ya nuna matsayinsa, da kuma ya nuna cewa idan ƙaramin yaro ne, wato in yi maka fitsari, amma arradi wanda ake shayar da shi nono, amma da zarar an so ba shi ogi irin kokon nan, to hukunci ya tashi. Idan ya maka fitsari wankewa za ka yi, amma idan ana shayar da shi ruwa za ka yi yafa. Hadisi na ƙarshe shine hadisin Ummul Qais bintu Mihsan, wato Ummul Qais bintu Muhsin ita ce yar uwa ga Ukasha bin Muhsin kenan, wanda manzon Allah ya masa kyautar aljanna nan take. An ambaci waɗansu mutane wajen dubu nawa waɗanda za su je aljanna babu hisabi, sai Ukasha ya ce a yaman addu'a yake kana ci. To ka ji masu raba aljanna kyauta sai manzon Allah. Duk wanda ya ce da ke dan aljanna ya ƙarya yake maka. To shi dan waye shi ne baka aljanna, shi kuma ya matsayinsa, ko ba ka ba? Amma manzon Allah ya ce wa dan aljanna da wani da wani yan aljanna ne, sun tabbata yan aljanna. Da haka wanda ya ce annaha atat bi ibnin laha sagiran, ta zo da ɗan ƙaramin yaro, lam ya'kul ta'ama, yaron bai kai gaba da cin abinci ba. Ta zo da shi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo da shi wajen manzon Allah, fa ajalasathu Rasulullahi fi hijrihi, sai manzon Allah ya dora wannan yaro akan kirjinsa, fi hajrihi, akan kirjinsa, na'am, akan kirjinsa, fa bala ala thawbihi, sai ya yi fitsari akan rigar manzon Allah alaihi salatu wassalam. To kaga yanzu ya yi fitsari a can, nan ma ya yi fitsari, kaga wancan ya ɗazu ba shi ba ne, wannan ga uwarsa ta kawo shi. Fada'a bi ma'in, sai ta kawo masa ruwa, fa nadahu, sai ya fa wannan ruwa din, kaga nadaha ala thawbihi kenan, wa lam yaghsilhu, shi ma dai bai wanke ba. Akrajahu al-Bukhari fi kitab al-wudu, babul bawl as-sibyan, babin da ke magana akan fitsarin ƙananan yara. To kaga nan ba kawo maganar mace ba, saboda ita ƙaramar yarinya ko da jinjira ce ba bambanci ar-radi'a wa ghairar radi'a, in dai ta yi fitsari wankewa za a yi. Insha Allah ta'ala nan za mu kwana, sai subhanahu wa ta'ala ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi inda muka kwana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.